Barka da kasancewa da tashar AMD TV Hausa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. In ji shahararren jarumi Lawan Ahmad ya fito ya ƙara da cewar ne wa jama'ar al'ummar musulmi barka da warhaka. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara bawa al'ummar musulmi haƙuri akan abokiyar aikin mu abin da ta aikata, wacce ta ja aka taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kuma aka yi ɓatanci gare shi. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Ba mu ji daɗi ba sam-sam, kuma duk wanda aka taɓa annabi dole ya fito ya nuna kishin shi na cewar an taɓa shi, lallai bai ji daɗi ba. Haka zalika kuma ya ƙara da cewar wannan yarinyar ba tun yau take jawo mana masifa da bala'i a cikin masana'antar tamu ba. Mutane al'umma ku sani, ita fa wani iskanci ta ɗauko ta ɗora wa kanta, wanda idan da bata shigo masana'antar ba wallahi ba wanda ya santa, samsam ba za a santa ba. Wallahi ta shigo wannan masana'antar ne domin ta dinga nuna tsiraici da iskanci a cikin wannan masana'anta. To yin hakan san ba daidai ba ne ba, tsabar rashin hankali ne da rashin tunani. Gaskiya ba za mu yarda ba. Ina ƙara ba al'ummar musulmi haƙuri da irin wannan al'amari, kuma cewar lallai za mu ɗau mataki. Wallahi ba za mu taɓa yadda da wannan iskanci ba. Wallahi duk wacce take da ƙudurin cewar tana da niyyar yin waɗannan abubuwa, to wallahi ta lura da kanta. Jarumi Lawan Ahmad ya ƙara da cewar wallahi kowace ce in dai har ta ce za ta ƙara irin waɗannan abubuwan, wallahi sai mun ɗauki mummunan mataki a kanta, kuma akan kowace ce. Duk wacce take nuna cewar ita ai iska ce, to wallahi mu ɗinnan bindin akuya ne. Wannan ai iskancin banza da na hofi ne. Me kike nema? Ko kuma in ce me kike buƙata? Me kike nema? Allah ya sitarta ki kina watsa kanki. Kuma ina so in kira ga iyayen Rahama Sadau, ga kuma ƴan uwanta, ga wanda duk take tare da shi. Allah zai tambaye ku ranar alkiyama cewar me ƴar ku ta yi. Da baban Rahama Sadau da baban Rahama Sadau, wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar gobe kiyama cewar me ƴar ku ta yi. In tana samo kuɗi tana baku, shi yasa ba ku yi mata magana, to Allah zai tambaye ku. Allah sai ya tambaye ku ya matsa ku, kuma sai Allah ya muku azaba akan abin da ƴar ku ta yi. Ƙannanta maza da kuma ƙannanta mata, wallahi sai Allah ya tambaye ku, kuma sai Allah ya kama ku. Idan ma za ku dinga gaya mata gaskiya, ku gaya mata, dan bata wuce a gaya mata gaskiya ba kowace ce, kuma ko kuma ya take. Duk iskancin da take ji bata wuce a gaya mata gaskiya ba. Sannan zan yi kira ga shugabannin masana'antar fim, ya kamata wannan maganar ku ja layi a kanta. Ya kamata a ce duk wacce take shigowa harkar masana'antar Kannywood a zo a zaunar da ita, a gaya mata cewar ga abin da ya kamata ta yi, wannan abin da kuma ya kamata ta yi ba daidai ba ne ba. Wannan ƙyale su ɗin da ake yi shi yasa suke yin wannan iskanci. Kai ko da bata jawo ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba, a kankin kanki cewar wannan daidai kika yi, kina fitowa tsirara kin wa kanki adalci kenan? Kina fitowa tsirara, to uban wa zaki burge? Duk wanda kike tunanin zaki burge, to ba burge su kika yi ba, ba komai kika yi ba sai rashin hankali da rashin tunani. Don haka haka zaki gama rayuwarki ba wanda zai aure ki. To uban waye zai aure ki kina wannan iskancin? So kike a lallaba ki ko goya kike so a yi? Ya kike so a yi miki? Goya kike so a yi? Don uwarki, to don uwarki, don ubanki. Jarumi Lawan Ahmad ya ƙara da cewar don kutumar ubanki ki je ki ci gaba da duk abin da kike yi. Muna da doka kuma muna da oda, don haka biki isa ki ƙare mana wannan iskanci ba. Ki dinga jawo mana masifa da bala'i, kina jawo mana zagi a gari, to wallahi ƙarya kike. In ke iska ce, mu bindin akuya ne, mu da ke mu zuba mu gani. Mu ba mu aikata ba kuma ki dinga ja mana masifa, aha, ƙarya ne wallahi. Ki shiga taitayinki. Na rantse da Allah ki shiga taitayinki, banza mahaukaciya daƙiƙiya, ki shiga taitayinki, mahaukaciyar banza. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa za mu ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku da na subscribe, kana kula tsakararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na gida da na waje. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.